Barka da zuwa Al'ishara TV. Domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu, ku danna subscribe da alaman ƙaraurawa.
Don Allah, 'yan mata da samari, mun roƙe ku alfarma, don Allah a daina, don Allah, don Allah a daina, don Allah muka ce. Mu ba mu kai a ce mu a dan mu ba, mun amince ba ku gamsu ba, don Allah a daina. Fushin Allah muke gayyato wa society. Auren naku albarkar ne take karewa. Duba fitintunin aure. In a yau za a tambaye masu tara tambayoyi, me iya yiwa kashi 70 cikin 100n tambaya a nan akan aure ne. Uba ya walakanta ‘ya'yansa, uwa ta ci amanar kaza, uba ya tozarta matarsa, wani ya yi kaza. Duka fa matsalar da kenan akan aure. Don me? Don irin sharrin da muke a biki shi yake wanzar mana da wannan bala'in a cikin auren namu. Kuma shi uba yana zaune a gida, bai damu da wani irin biki za a yi da auren yarsa da aka yi ba. Mai yiwa ma an yi rashin sa'a, mijin bai yi karatun addini ba, an ba da auren ne don mutuncin iyayensa, irin yadda ake yi. Kawai daga uba ya zo ya tambaya, a ɗanka ne? Eh, a to ai ko mutanen kirki ne, sai a bayar. Ba haka ake ba? Mafiya yawa a nan kowa auren fari albarkan iyayensa ya ci. Kawai in aka je tambayar ba a bincika, in dai iyayenka dattawa ne, gidan su wani, sai ce to ai babu tambaya, ai gidan dattawa ne. Sai a ɗauko yarinya mahaddaciyar Ƙur'ani, sai a ba wani niga baina baina. Wannan garin ranar bikin ne kada ya saka ta. A zo a ɗaura auren, ya zo ya ɗauki yarinya mahaddaciyar Ƙur'ani ya kai ta wajen shedanci, a yi picnic, a yi Mother's Night, a zo a yi kaza da kaza, a zo a haɗa maza da mata wai da sunan biki, kuma ta haddace Ƙur'ani. A mata wannan cin amana da cin mutunci tun a lokacin a fara raba ta da addininta da kunyarta, imani kuma silale fita a zuciyarta ta. Jiya na karanta wani hadisi ya amsa tambayoyin da manzo Allah ke cewa ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iyatan fayamutu yawma yamutu wa huwa ghashun li ra'iyatihi illa harrama Allahu alaihi aljanna. Wannan hadisi muttafaqun alaihi ne, Bukhari ya kawo shi, Muslim ya kawo shi, hadisi 142. Manzon Allah ya ce babu wani mutum da za mu bashi kiwo, ƴaƴan da ka haifa, ko kai shugaba ne ko miji ne, ya ci amanan aihuwa, face gobe kiyama Allah ya haramta masa aljanna. Aljanna haramun ne gare shi. In dai ya ci amana, aljanna haramun ne gare shi. Mu duba waɗannan al'amura da kyau. Ba irin tarbiyyar da iyayenmu suka mana ba kenan. In dai iyayen da suka haife ka shekarunsu na da yawa, kamar yadda na faɗa, sun kai 80 ko 90, suna raye ko sun koma zuwa ga Allah, baka ga irin wannan tarbiyya a wurinsu ba.
Shu'aib. Allah ya faɗa yana mai ba da labari game da Annabi Shu'aib a inda yake cewa wa ma uridu an anha wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu in uridu illa al-islaha mastata'tu. Ba wai ina nufin in saba muku ba ne cikin abin da ni na hane ku, in hana ku abu sannan ni kuma in koma ina aikata, ko in umarce ku da abu ni kuma ya zamanto cikin masu aikatawa bana cikin masu aikatawa. Wannan duka yana daga cikin abin da wannan babu yake mana nuni. Kenan yana da kyau mai wa'azi a sadda yake wa'azi, abin da yake ƙoƙarin cewa jama'a su kiyaye, to ya zama shi ne ɗaya daga cikin ya ƙoƙarta shi kuma wajen ganin shi kuma ya kiyaye. An fahimta? Idan mutane suka kiyaye wannan abin, kai baka kiyaye ba, to ka zama kaman gada ne wanda za a hauka a tafi jahannama, kai kuma ka fada. Mutane sun amfani da nasiharka, sun gyara alaƙarsu tsakaninsu da Allah, sai ya zama da kai ko baka gyara, baka yi amfani da nasihar ka gyara alaƙar ka tsakaninka da Allah. Duk ayar da za ka karanta ko hadisin da za ka kawo, ka fara kallon kanka kafin ka kalli kowa. Shi yasa a sadda ake wa'azi, kar wani ya tsammanin cewa in ana cewa yi ko bari da ku kaiwa ake, shi ma mai wa'azin da shi kanshi yake yi. Shi yasa in kana wa'azi sai ka riƙa cewa in an zo babin cewa a gyara, sai ka ce mu gyara. In an zo babin cewa a yi, sai ka ce mu yi, kaka ce su yi. Kenan ka kai baka cire kanka ba. Amma idan ka ce a yi, to kaga baka a ciki kenan. In ka ce a bari, kaga baka a ciki kenan. Amma ka haɗe, mai yiwuwa ma abin da nake gaya muku ya zama ƙila ne ma ina cikin masu aikatawa. Kaga idan na ce a bari, to yana nufin hadda ni ma in bari kenan. An fahimta? Domin wani yana iya zuwa wajen wa'azi ya ji an ambata wata mummunan laifi wanda shi yake aikatawa, sai ya tsammanin ko malamin da shi yake yi, bai san cewa ba wai ma karan kanshi da shi kaɗai yake ba, shi ma malamin da kanshi yake yi. Saboda dama ai ba sharaɗi ba ne da yake nuna cewa in za ka yi wa'azi sai ka daina komai, sai ka bar aikata komai. A ƙoƙari ake yi a daina.
Ba yana nufin sai malami ya zama masumi ba. Akwai abubuwan da za a samu su ma malamai ba kashin baya ba wajen aikatawa. Tayewa kai ɗin ma ka fi malamin ƙoƙarin kiyayewa. An fahimta? To wannan yana nufin cewa ba wai yana nufin cewa ya ambaci laifinka ba ne, kai tunanin kaman kai kaɗai ne ake zargi da laifin. A'a, ana zargin kowa da kowa. Kai ko kai ba mai laifi ba ne, ka ɗauka kai mai laifi ne a wajen Allah, shi zai baka daman komawa zuwa ga Allah. Amma mu mutane sun fi fahimtar in an zo ana wa'azi a sauke fushi akan wasu, a caccaki wasu, a yi raddi akan wasu. Mutane ba sa buƙata su kuma a yi raddi akan su, ba sa buƙata a faɗi laifinsu. Amma sun fi so in an zo an cika masallaci. Yanzu masallaci da zaka zo ka ta wa'azi akan laifin da mu muke aikata, za ga ba a son zuwa. Amma da za mu zo mu ta ambatan laifin mutane, muna cewa wane su wane da wane su yi kaza, in baka tuba ba wuta za ku tafi, ko da wane da wane yan wuta ne. To mutane sun fi jin daɗin wannan wa'azin kenan, kaga su ba sa ciki. Alhali wannan ayar da aka jawo ba wai ta ta'allaka akan waɗanda suka gabata kaɗai ba ne, har da mu ayar yana magana kai. Dan haka yasa Qur'ani ya zo zuwa yanzu ai, saboda duk ayar da ta sauka akan wasu, to ba ta sauka ba ne akan su su kaɗai, mu ma wannan aya tana aiki akan mu. Duk ayar da ya zargi wasu, to mu ma tana zargin mu. Kenan kaga kenan lamarin biyu ya shafi mu ne baki ɗaya. Kamar ne ya ce wannan aya ai ta sauka ne musamman ma a zo ana karanta aya na cewa wannan ayar sababul nuzul ce, dalilin saukan wannan aya saboda wani sahabi ya yi kaza ko wani mutum a zamanin manzo Allah ya aikata kaza, aya ta sauka a kansa. Ba yana nufin shi kadai aya ta sauka a kansa ba, ta sauka ne akan dukkan musulmi, duk wani mai aiki irin nasa ta shafe shi. An fahimta? Yanzu suratul Masad, tabbati da yake nan ko, ba wai tana magana ne kan Abu Lahab shi kadai ba ne. Tunda Allah ya ce tabbati da Abi Lahabin wa tabba ko, kaga sunan Abu Lahab karar Allah ya ambata, amma ba yana nufin Abu Lahab shi kadai aya take magana akai ba, tana magana ne akan shi da ire-iren masu halayyarsa. Fir'auna da Allah ya yi maganganu a cikin Qur'ani a kansa, ba yana nufin Fir'auna kadai aka keɓe da wannan gargaɗin ba, ba kuma an kawo mana labarin Fir'auna ba ne kawai dan mu ji a cewa wannan wani labari ne da ya gabata bata shafe mu ba. A Allah ya kawo shi da dan ya zama masu hali irin na Fir'auna su ga abin da ya faru da Fir'auna, su ma nasu na nan zuwa. Ita ce kawai. An fahimta? Wannan ita ce abin da aya yake nufi. Idan ka umarni a sadda kake karatu ko a sallah ne ko kana muraja'a na Alkur'ani, kana jin abin da ake cewa, kai kanka akwai ka san aya da in an zo baka aiki da ita, da kai take. Akwai ayar da in kuma ta zo ka san wannan ayar kana aiki da ita, da kai take. Idan aya ta zo ta yi magana akan cewa fawailul lil musallin, barin azaba ta tabbata ga wanda suke sallah, amma su waye? Allazina wa an salatihim sahun, su ne wanda suke wulaƙanta sallah. In kaga kana wasa da sallah, kaga ayar da wa take? Amma ai aya ta sauka tun kafin a haife ka, amma yanzu aya ta tabbata da wa take? Da kai take. Ko ba haka ba? To saboda haka kaga ashe duk wa'innan abubuwan idan muna kallon su, ayar nan an karanta ta, na gane tana magana ne kan matsala kaza, ni kuma ina da alaka da matsalar, to in gane cewa ayar fa da ni take yi, Allah kuma da ni yake. Ce yasa duk rayuwar mu baki ɗaya, da abin da za mu yi da abin da Allah zai hana mu, baya wuce cikin Qur'ani. Duk abin da zaka je kai, Allah ya riga ya magana a kansa, kuma ya ce ga hukuncin wanda ya yi sa. Abin da zaka aikata na a'a nan ladabi da biyayya ga Allah ka samu lada, Allah ya riga ya jawabi tun kafin a haife ka, kuma ga sakamakon wanda ya aikata wannan abu. Allah ta'ala ya sanya mu daga cikin masu aiki da abin da za mu faɗa. In alƙawari kai, to ka zanto cikin waɗanda suke ƙoƙarin ɗabbaka wannan alƙawarin a sanda kake ce jama'a su kiyayewa alƙawari. An fahimta? In amana ce, ka zamanto ɗaya daga cikin wanda suke ƙoƙarin kiyaye amana. An fahimta? Wannan duka yana daga ciki. Hadisin da zai zo na gaba hadisi ne wanda yake da hatsari, wanda shine hadisin Abu Zaidin Usama bin Zaid bin Haritha radiyallahu anhuma qala, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa yu'ta bir rajuli yawmal qiyama, za a zo da wani mutum ranar alkiyama, fayul qafin nari, wannan mutumin sai a jefa shi a wuta. Kai, Allah ka tsare mu, Allah ya sa ba ma cikin wayannan mutanen. Idan aka jefa shi a cikin wuta, fatandaliqu aqtabu batnihi, sai wato ana jefa shi a wuta sai hanjinsa, cikin sai ta fashe, hanjin sai ya fito waje saboda masifar wuta. Fa yaduru biha, sai kaga yana jan hanjinsa a jahannama, kama yaduru al-himaru fi raha, kama yadda jaki kewa ke birgima, haka za ka same shi a jahannama. Fa yajtami'u ilai ahlun nari, ana jeho shi a cikin wannan yanayi, sai yan wuta da aka sa su a wuta, su ma fa azaba ake musu, sai su manta ma da azaba da ake musu, sai su zo su taru suna kallon wannan mutumin. Me yasa suke kallon sa? Fa yaqulun, sai su riƙa cewa ya fulanu malaka, wane ya maka ganka a cikin wannan yanayi? Alam taku ta'muru bi ma'rufin wa tanha 'anil munkar? Yo, ba kai ne kake mana wa'azi ba, kake ce mana mu yi kaza mu bar kaza? Ka shiga ta mala, ya maka ganka anan? An bayyanta. Fa yaqulu bala, sai wannan mutum ya ce musu eh, ina cewa ku yi ku bari, amma qad kuntu amuru bi ma'rufin wala atihi, duk sanda nace ku yi abu mai kyau ni bana yi. Sai ce jama'a ku ji tsoron Allah, ku yi sadaka, amma ban sadaka. Jama'a ku ji tsoron Allah, ku riƙa kiyaye sallah akan lokaci, amma ni bana kiyayewa. Jama'a ku ji tsoron Allah, ku riƙa qiyamul laila, amma ni bana yi. Jama'a ku ji tsoron Allah, ku riƙa karatu alqur'ani, kai baka yi. Jama'a ku ji tsoron Allah, ku riƙa zikiri, ku riƙa istighfari, amma kai baka yi. Sai ce to dama na gaya muku ku riƙa yi, amma wallahi ni bana yi. Akwai su kuma, Allah akwai su. Akwai wanda zaka ga da dama za su ce ayi istighfari, ayi salatin annabi, ayi wata salatin annabi, wallahi su kuma sun fi kowa wulaƙanta salatin annabi da kuma istighfarin, ba sa yi. Ya kamata duk inda ka san matsalar da ka zo wajen kanta, ka san baka aiki da ita, gaban ka ya faɗi, ka gane cewa akwai matsala. Amma wani ko a jikinsa, an fahimta? Amma sai ga har girman kai ake gara musu, ana cewa ai ku malamai ne, ku kun aikata zunubi ma, ku kun san irin manyan ayyukan da kuke na lada wanda zai kankara zunubin wane mu da ku malam. Ba haka ake gaya musu ba, haka ake gaya musu. Wai daina ganin malam ya aikata kaza, shi baka san irin aikin da zai kankara zunubin ba. Shi ma faɗan adam ne gaban kowa, kaman ka kai wake. Allah da yake bauta ma shi ma kai ma kake bauta mawa. Allah kuma da zai ma hisabi, shi zai ma hisabi. Kuma hukuncin ku ɗaya a duk sanda kuka zaba ma Allah. Ko kuma wasu ya zama hujja a wajensu, a su malama suka yi kaza bare mu, to su kuma yau hujja ne, su kuma su ci gaba da yi. Yanzu an gama.